Allah malam ya yi bayani ko da a taƙaice ne akan manya-manyan haƙƙoƙin mata akan mazansu, saboda wasu mazan suna buƙatan a faɗakar da su.
Ai ba mazan kawai ban da matan, haƙƙin namiji akan haƙƙin mace tana da haƙƙi akan mijinta. Farko dai ice da ita, ice da ita, itufata da ita, i ba ta wuri masukuni, i kare mutuncinta, i koya mata addininta, i tausaya mata, kare da kita a fuskanta, kare bakanta masu maganganu da wanda zai tar mata hankalinta. Wannan shine shari'a ya tsara mana. Ita kuma ta yadda mijinta ne, in ba sabo Allah aka ce ta yi ba, ta ma mijin biyayya. Farko dai a wajen kwanciya ba ta da zabi da tana lafiya, amma da nake so ta ba da hakkin kanta. Kuma in ta sa ta aiki da umarni kyakkyawa, ta yi biyayya, kar ta daga murya kanta su yi ligima. Na biyu, ina uku, ita ba za ta iya fita ko ta gyara wuta shigo da mutane maza ko mata a gidan ba tare da hakkin mijinta ba.
Sai da izinin shi.
Shi da mijinta. Kuma tana cikin gidan ta fito da karar kamar ita da mijinta ɗaya suke.
Ta fidda doka.
Shi ta sa doka da nata abin ta gani dama, wanda bai yi ba. Kuma haƙƙin kula da 'ya'yan wajibi ne ta kula da 'ya'yan, ta tarbiyyanta da su, ta sa su akan hanya daidai, ta taimaka mijin da tarbiyyar yaran da addininsu. Wannan shi na abin da ya sa a zama lafiya. Kadan ke na zama zo kan sassanci mata aure insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.